Alaikum salam. Wanda ke tambaya ke cewa shi da wani ne tsakanin su aka bata, sannan in ya mai sallama in cikin mutane zai amsa, shi kaɗai baya amsa. Eh, dama ai gaba rashin sallama ne. Kai ba ruwanka, kurin ka haɗu sai ka mai sallama, ya karɓe karɓa, ya rage nashi mala, ina ruwanka? Da wannan shine gaba, rashin sallama. Ko in ya ma sallama ka yi karɓa, wannan kana gaba da shi. Amma da kun haɗu ka mai sallama, in ta kama ka mai sallama. To rashin sallama tsakanin musulmi shine gaba, amma ma damar akwai sallama babu gaba. Wata mu'amala ta da can ba lalle ba ne sai an yi ta mala. Allah sa mu gani. Alaikum salam rahmatullahi wabarakatuh. Wannan ya ce akwai wani ɗalibi ke cewa mutum yana da illoli, babu illa ka bayyana wa mutane illolinsa don su guje masa. La, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kayi da shi ka ci naman samala. Sai dai mutum idan ya zo neman aure a gurin mutum, to mutumin sai ya kawo maka shawara, ya ce miye bayanin ka game da wani, sai ka bayyana masa illolinsa. To yanzu ka shawarce ni, kuma wanda aka shawartar sa ya kama kasance mutum da mai amana. Wane illansa kaza da kaza, kaza da kaza, wannan zaka bayyana mushi, babu illa. Amma kurin haka bayyana ma mutum illar mutum, ka ce shi kaza na shi ka, wannan kayi da shi ne. Wannan babu wani kohon da zai baka damar ka bayyana ma mutane wannan lamarin. Allah samu gane. Alaikum salam. Wanda ke tambaya shin mutum a cikin watanni akwai wanda manzo ya cika 30 banda watan Ramadan? Babu malam, sai Sha'ban yana yi kamar kusan 20 da yan kai haka, amma babu watan da manzo Allah ya cika shi banda Ramadan. Allah samu gane. Wa alaikum salam rahmatullah. Wanda ke cewa wajen ciyarwa, wanda ta yi jinkiri ba ta yi ciyarwa ba kuma sai yanzu ke son ta yi. Eh to, kwanan ɗayan za ta yi ne a kanta na azumin, kuma kwanan ɗaya ya kasance ɓangaren jinkiri ne. Mafiya malamai sun tafi akan haka, don saboda ka yi ihsani a kan jinkirin da ka yi, la'alla a dalilin haka Allah sai ya karɓi lamarinka. Kakka so kanka kai ma da yawa. Eh, kuma ka hudda abin da galibi kuke ci ko wanda mutane za su iya sarrafa shi su ci, zai fi alheri. Ko ma miye insha Allah, ma hatsi ne, in ma shinkafa ne, in ma fulawa ne insha Allah. In fulawa ne kwano ɗaya za a hudda, in kuma kamar shinkafa ne sai ka ba da bibi ɗayan, sai ya zamanto ihsani ne akan jinkirin da aka yi. Allah samu gani. Alaikum salam. Ta'ala. Wannan yake cewa in gari kamar duka babu masallacin sunna, shin za ka sallah? Eh, in da sallan suna cika ruku'i, suna komi daidai, sai kai sallar kawai kurin sai ka fita, kakka biya masu yan addu'o'in da sauransu. Kuma akwai na sunna, kai sallah na sunna wanda ake kiyaye sunnar manzon Allah, ke ƙaunar addini. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa manzon Allah ya ga shafi da suna karanta sabbi da qul ya ayyuhal kafirun. La, wace maka manzon Allah yana karanta wa'annan surorin kawai? Wata na in ya gaji haka ko wani uzuri ya ɗauke shi haka nan, in yana son yi mai sauƙi sai ya sabbi da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad, sai ya salamce. Amma wata rana in ya tashi malam, cikin raka ɗaya zai kusan hizbi 50 ma. To ina ka bar waɗannan abubuwan malam? Kuma mafiya yawan sallan shi dare malam, annabi jan karatu yake sosai, sai ya ɗauki cikin raka guda, ya ɗauki Bakara, ya ɗauki Nisa'i, sai ya ɗauki kuma Ali Imran, duk ya haɗa, ya yi ruku'i makamancin haka, ya tsaye makamancin haka. Galibin sallan shi haka yake yanta malam. Amma na saboda wannan wani abu ne wanda wata rana ta bujurowa a rayuwarsa, amma ba shi ba ne al'adarsa. Allah sa mu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda yake ce masallaci ne mutane galibin suka zo ba su shiga ciki, sai su tsaya waje, amma cika yake duka. To ai malam, safin farko babu abin da ya kai shi alheri. Daga na farko sai na biyu, haka sallan za ta jeru a gurin Allah, ladan ma haka zai kasance. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da yake wasa da safin farko, ko da dan aljanna ne, Allah ya alƙawari sai ya jinkirtar da shi a wutar jahannama. Don ribantar safin farko, Allah ya kwaɗaitar da musulmi su rinka ribantar wannan. Da sun san alheran da yake ciki, da abin sa ya kai su zuwa ga dambe ma, sai an yi dambe da ƙuri'a. Amma rashin ba sahun farko muhimmanci, kamar ba ruwan ka zamana a waje, wannan abun a dalilinsa sai Allah ya jinkirtar da kai akan ayyukan alheri, ka kasance dan wutar jahannama. Wannan ba alheri mai, ai ba karamar asara ba ce malam. Wannan sahun farko riga riga ake a gudu a samu sahun farko dan a dace da rahamar Allah. Amma har ka zo da wuri ka je ka zamna can baya, ai wannan asara ce malam.
Wannan wanda bai san abin da yake ba shi yake yin haka, dan uwa musulmi. Wannan musiba ce mal, Allah sa mu gane. Wa alaikum salam rahmatullahi barakatuhu. Wanda ke tambaya wasu addu'o'i ne ake yi kamar a sharuwa. Babu addu'an da ake kamar a sharuwa mala. Shi mai azumi, azumin yin azumin duka kai addu'a kana, amma ka dab da shan ruwa kai addu'a biɗa ce, ba bata da asali addini. Allah sa mu gane. Kusan wannan ce mutum da bai samu sallan juma'a, tahiyya ne kawai ya samu, shin zai yi juma'a? La, baka juma'a, azhar zaka yi, raka huɗu zaka yi. In baka samu raka sukutun ba a juma'a, baka yin juma'a. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ke limami tahiyya ta ƙarshe tashi, ma musu mai tasbihi bai dawo ba, bin shi ba za su bi shi ba, zama za su yi sai ya dawo. Kuma in ya ƙi dawowa, kurin su salamce inda ya ja sallah. Ai haka ɗin ba daidai ba ne. Wani irin gafalallen limami ne malam, ya yi raka a huɗu kuma ya tashi a ta tasbihi bai dawo ba. Kenan kadda su tashi, in suka tashi kuskuren sallar za, duk wanda ya san huɗu ne in ya tashi sallar za ta iya rushewa malam, ya zamna ya jira limami har ya zo a yi tahiya gaba ɗaya, sai a salamce, sai a salamce. Kenan limami ya yi ƙari, zai yi ba'adi, ba'adi zai yi, sai ku yi ba'adi tare da shi. Kenan jiran shi za ku yi, ba kwa tashi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa idan za a yi taro a kira malam ya yi addu'a, shin wannan ya halitta? Eh, babu illa idan musulmi suka taru waje guda haka nan su buɗe lamarin su da addu'a na Allah ya sa albarka cikin wannan. Kenan ɗaya ya addu'a, sauran su ce amin, babu illa insha Allah. Da addu'o'in da suka dace mutum ya karanta, amma kar su karanta kal ayoyin Alƙur'ani, saboda ayoyin Alƙur'ani saƙo ne na, sai dai ayoyin da suke da ma'ana, ma'ana addu'a, kaman rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. To ayi addu'a na neman lafiya kamar Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah wa nas'aluka al-afwa fi irin wannan addu'an duk akan da kuma Allahumma inna nas'aluka min al-khayr kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Yawwa, irin wannan addu'an kenan su ya kamata a ja a wannan addu'an cikin taro, dan Allah ya sa albarka a cikin taron kuma ya saukar da rahamarsa, babu illa insha Allah. Wa alaikum salam Allah. Wannan yake cewa wai akwai wani wanda suke cewa in da kuɗi cikin masallaci ka samu ka ɗauka shi babu illa, kuma annabi ya ce wanda yadda Allah sa ka ya samu. Ba gaskiya ba ne wannan wala. Wannan ba gaskiya ba ne. Annabi ya ce wanda ya zo yana cigiyar abun shi wanda ya ɓace a masallaci, ya zo ya ce dan Allah yan uwa akuyata ta ɓace ko an saci mini wani abu, babu wanda ya gani, wannan shine ba a son a masallaci. Amma kuɗi idan ka samu a masallaci, a yadda a nan masallaci za ka sanar da cewa na samu kuɗi, wanda ya zai ba da bayan dole ka bashi, kuma shi ma bai halitta ka ci ba sai bayan shekara in ka kai shela baka samu mutumin ba, sai kai sadaka da su ko ka yi amfani da su bayan shekara in kana sanarwa. Kuma bayan shekara in mutumin ya bayyana dole ka biya shi. Amma cewa a masallaci ka a sanar da cewa wanda kuɗi sun ɓace ka a bashi ka je ka ci, wannan ba fatawar malamai bace, fatawan gama gari ne. Allah sa mu gane. Lokacin sanar da wannan gigiya hatsin da mutum zai ba da na kaman ciyarwa na azumi sai ya surfa, ba sai ka surfa ba, haka nan kwano sai ka cire ka ba miskini. Kenan iya adadin kwanakin haka za ka da kwano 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 ka ba miskinai daidai adadin kwanakin Ramadan insha Allah. Allah sa. Alaikum salam. Da wanda ya ce ciyarwa kamar mace mai shayarwa ko mai juna biyu ko tsohon da ya manyanta ko da ke da cuta, kwano ɗaya ɗaya na kowane yini. Eh, babu illa, kowane yini kana iya ka da kwano ɗaya ka ba miskini ɗaya, ko kana iya ka fidda su gaba kiɗa 30 duk ka ba miskinai daban-daban mutum 30 insha Allah. Duk wanda ka yi alheri ne insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan yake cewa wani malami ne yana sallah limami, sai aka ya manta bai ya zamanta ya daga, da ya daga sai aka ce subhanallah, sai ya dawo ya zamana ya tahiya kuma sai ya badi. Wannan Allah ya kyauta. To wannan irin wannan jahilcin malam ko gama gari bai kamata ya yi shi, balantana malami. Dan yanda sunna ta karantar, idan ka manta tahiyya ta ƙarshe har ka ɗaga, to haramun ne ka dawo. Haka manzo Allah ya karantar, kar ka dawo. Ko da ana tasbihi kar ka dawo. Bayan ka cire hannunka sun bar ƙasa daga baka dawo, haramun ne malam. Sai dai in an gama sallah sai ka yi ƙabli, ƙabli za ka yi, ba ba'adi ba, ƙabli za ka yi.
Dan dukkanin sujuda qabli ake mata, banda gurare biyu ba ba'adi ake mata. Annabi ya ce likulli sahwan sajdatan ba'da ma yusallim. Sai gurare biyun aga manzo Allah yana qabli in ya bar tahiya da kuma in ya shakku. Kenan wannan abin da ya malam ba daidai ba ne, duk kwafsi ne malam. Kenan yanzu in ya ƙara sallah sai ya kawo ba'adi, ya yi sujuda biyu, ya yi kabli kai, ya yi kabli kamin ya salamci tukunin sai ya salamci. Gaskiya wani abin da ya tafka kuskure ne malam, ɓanna ce a cikin sallah. Don haka ake son sallah a samu masana su ja sallar, ka a sa kowa gaba. Kamar yadda mota ana neman ƙwararre wanda ya ƙware a sa shi, ba a sa kowa. To balanta lamarin lahira, Allah sa mun gane. Wannan ba ƙaramin kwafsi ba ne malam. Wa alaikum salam. Da nake wani aiki ne ya kamata mutum ya yawaita yin sa a watan Ramadan? Babu abin da ya kamata mutum ya watan Ramadan kamar ya kame bakinsa akan dukkanin maganganu, sai akan alheri kawai, abin da zai amfanar da shi ya amfanar da 'yan uwansa musulmi. Wannan shine babban abu. Abu na biyu kuma yawan karatun Alkur'ani da dukkanin wani alherin da suka sawwaka, kuma musamman na filfilin dare, wanda galibin azumi yana bambanta da sauran watanni ne daga waɗannan nafilfilin na kenan mutum ya ja karatu sosai a cikinsu, ko da shi kaɗai ne a gidansa insha Allah. Wannan suna ababe masu tarin albarka a watan Ramadan. Wa alaikum salam tullah. Wannan yake cewa mutum ne kullum ya fama da cututtuka da rashin lafiya, an je likita ba a gane komi. To wannan galibi ma irin na likita ba ne kenan, ba cuta ba irin na likita kenan. Ka neme shi ta ɓangaren ruqiyya kenan, a maka ruqiyya, ko ɓangaren magunguna na chemist Islamic, ka bayyana masu illoli da abin da kake fama da shi. La'alla ta wancan ɓangaren za a samu magungunan sa. Wannan ba baya da alaka da na likita mala. Allah samu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake tambaya me da me yake warware azumi? To ababe da yawa suna warware azumi. Mala, rashin kame bakin kama akan abin da ba alheri ba ne yana rusar da azumi. Da haka manzo Allah ya ce da yawa daga cikin musulmi ba su da wani rabo cikin azumi illa wahala da kishirwa da wannan. Haka ya ce man lam yada qawla zur, duk wanda bai bar zancen zur ba, abin da Allah baya so, komai kankantar abun, idan kana yin shi a Ramadan zai iya rusar da azumin ka, musamman kuma yi da mutum ko kazafi ga mutum ko makamancin haka nan, ko ashar, ko ka yi zagi, ko ka yi la'anta. Da haka manzo Allah ce in kana da azumi ka guje ma na, ko da wani ya zage ka, ka ce mashi ni ina da azumi, wannan aikin ba na ba ne, dan saboda abun yana taɓa azumi. Ke wannan ababen duk mutum ya rinka guje musu dan suna karya azuminsa ko da bai ci ya sha ba. Allah sa mu gani. Wa alaikum salam wa wannan yake ce mutum nan yayin mafalki, to ya za a yi ya wanke kayan, duka kayan zai wanke? A shi mafalki a yi mani ba najasa ba ne. Dai za ka yi wankan janaba dai, amma kayan kana iya ma ka yi sallah da su, bai komi, dan mani ba najasa ba ne. Allah sa mu gani. Wa alaikum salam wa wannan yake cewa me hukuncin fitsari a tsaye a musulunci? Ba da illa insha Allah. Shi dai idan ka yi shi kadda ka ɓata tufa ko ya watsu a kanka, inda za a iya kiyaye wannan babu illa mutum ya fitsari a tsaye. Kuma kadda mutum ya ce don ana fitsari a tsaye ya yi shi a titi ko a haka, a'a, ya samu guri kenan a ɓoye ko dush ko guri haka nan banɗaki, in yi a tsaye ma babu illa. Amma ya kiyaye yin sa a titi ko inda ya ga dama ya zamna ko a tsaye ya yi shi. Wannan yana cikin ababen da suke sabbaba azaban kabari kenan. Sakaci game da al'aura haka nan ba a kunyar mutane. To ya halitta in banɗaki ne ko guri a sarce haka nan sai mutum, ko in babu kowa a gurin ya bawali a tsaye, babu illa insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa wata shi ta aihu da uku, Allah sa albarka. Sannan ɗaya Allah ya amshi abinsa, kuma na biyu ma Allah ya amshi abin, saura na uku. Don haka suna likita batar lahi ba a sake ta ba wajen ɓangaren suna kenan. Shi idan aka haifa maka ɗa kenan mutum ya kiyaye ranar 7 sai yanka ragonsa. In ya so biki da sauransu wannan kuma ko da bayan ta yi lahiya ana iya a yi shi, amma ragon kada ya wuce kwana na 7. Kenan shi wannan mai rai kin ka a wuce kwana 7, a ranar 7 ya kamata a yanka mashi rago. Kuma wa'ancan biyun wanda suka rasu su man kana iya sai ka yi musu yanka kuma ka naɗa musu suna, kuma in ba yi ma babu illa insha Allah. Na biyun can wanda suka rasu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa an aihu mafi mata biyu da suka aihu, to ɗayan bata da lahiya tana likita, shin yana iya bari sai ran da ta yi lahiya sai ya haɗa gaba iya musu? A'a, wannan kuskure ne malam. Dan saboda shi suna ibada ce, kenan mutum yayi yanda manzon Allah ya yi. Manzon Allah ce a ranar 7 ake yanka ma ɗa rago kuma aske gashin kansa. To in wani biki da sauran shi, in kuna son ku jinkirtar da shi yanda kuka ga dama, tun da shi ba ibada ba ce, al'ada ce ta mutane. Amma yanka rago wannan ibada ce, ka a wuce ranar 7. Ko da uwar batar lahiya ma ranar 7 sai ka yanka ragonka. Bikin kun in kuna son kuma wata rana haka sai ku yi shi. Dan yanka rago ga ranar 7 yana da alaƙa da tarbiyyan ɗan. Dan in aka samu mako 4, wata ɗaya, shekaran ma za su zo daidai bata karkace ba. Kuma haka ɗin yana da alaƙa da tarbiyyan ƴaƴan. Allah sa mu gane kenan ka a wuce wannan ibada ce mai zaman kanta, ba a tsallake lokacin da Allah ya ƙayyada mata kenan. Inda hali Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa wannan yake ce mutum ne ya bar tahiyya ta tsakiya sai da ya cike sallan shi sai ya tuna. In ka tuna tahiyya ta tsakiya, in ka bar ta kenan za ka mata ƙabli. In ka gama sallan ka kamun ka salamce sai ka yi sujuda biyu sai ka salamce. Kenan sujuda biyu ne za su zamanto a madadin wancan tahiyyan da ka bari in dai ta tsakiya ce. In dai ta ƙarshe ce bai yi wa sai an zo da ita tukunan in ya so a mata ƙabli. Allah sa mu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan ya ce mutum ne ana bin shi ramuwa na azumi na farilla kwana 5 haka nan, to idan Asabar ta shiga zai so tenta ne ko a'a? Shi idan na farilla ne wannan babu illa. Annabi ya ce la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturida alaikum. Kakku azumin Asabar sai abin da aka wajabta a kanku kenan. Ya haramta dukkanin sai wanda yake farilla. Kuma na ramuwa shi ma ai azumi na farilla wannan babu illa, za ka yi shi a ranar Asabar. Dan alqada yahki al-ada, da abin da ake rama da shi da wanda aka yi shi akan lokacinsa duk kenan ɗaya ne mala. Kenan na farilla ne wannan babu illa, babu malamin da taɓa ba da fatawa ce ba a yin sa ranar Asabar. In na ramuwa ne ma sai ka yi shi ranar Asabar. Ko na alwashi, misalin mutum ya lazamta ma kansa cewa zai ma Allah azumi ranaku 5, in Asabar ta shiga cikin wannan na alwashi rukuni dole ka ɗauka mala, sai na nafila ne ba a yin sa. Allah sa mu gane. Alaikum salam wa rahmatullah. Wanda yake tambaya akan raka'a 4 bayan sallar isha'i. Eh, akwai wasu nafila raka'a 4 wanda manzon Allah yake bayan sallar isha'i, ya ce suna da falala kaman an yi su akan Lailatul Qadr. To manzon Allah yana yin su bayan sallar isha'i raka'a 4, kuma sahabbai suka ba da garaɓasan da yake cikin wannan raka'a 4 na cewa daidai suke da raka'o'in da aka yi su a daren Lailatul Qadr. Kuma ya halitta kai sallama biyu, tahiya biyu, ko kai tahiya biyu sallama ɗaya, duk wanda kai yana daga cikin sunna. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a raka'o'i masu 4. Wannan shine kenan hadisin yana nan cikin Bukhari. Amma cewa farala irin na Lailatul Qadr wannan asar ne wanda aka ɗauko shi da gurin sahabbai, kuma sahabbai irin wannan lamarin wanda yake da alaƙa da ibada ba sa faɗa shi haka in ba dai manzon Allah ya karantar da su ba. A takaicen takaita dai sallolin masu tarin albarka kenan mutum ya samu dama ya ribance su, Allah samu gane. Kenan ba su da alaƙa da ratibin da ake na bayan isha'i. Kenan isha'i tana da ratibi, ma'ana nafilfilin suke da alaƙa da ita, wanda ko da wani abu ya manke ana iya ɗauki wannan ratibin a cika sallar isha'i, shine raka'a 2 bayan isha'i. Banda wannan sai ka yi raka'a 4, wa'ancan ana yin su bayan isha'i amma ba su da alaƙa da sallar isha'i. Allah samu gane. Salam da wannan yake cewa me hujjan wanda suke cewa ba a sallah gaban limami? To hujjansu shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sa limami dan ai koyi da shi. Wanda kake koyi da shi gaba gaban ka yake ko bayan ka yake? A'a, ko a hankalce ma a gaba yake kenan. Dan haka wannan hadisin ya nuna cewa ba a shiga gaban limami sai da a tsaya bayan limami. Duk wanda shiga gaban limami bai da sallah. Wannan shine kwakwaran hadisin da suka dogara a kansa. Allah samu gane.
Wa alaikum salam wa wanda yake ce da shi da kanin shi suke aiki a wani guri, kuma sai ya keɓanta ya ce wani wuri ya aiki, abin da ya samu shi ma za a sa a raba. In dai kun yarjejeniya, ma'ana mu haɗa jari da ni da kai, kuma duk aikin da muka yi a yini in muka samu tare za mu raba, to wannan tare za ku raba. Amma idan kuka haɗa kuɗi da shi ko sana'a da shi, abin da kai a waje wanda bai da alaƙa da wannan yarjejeniya, wannan ba zai shiga a ciki ba. Allah samu gani. Lokacin salam da ke tambaya, mutum ya shiga da wayan da take cike da addu'o'i da Qur'ani ban ɗaki, babu illa, saboda wannan abun ba abu ba ne wanda ake iya ganin shi ko ana taɓa shi, inda cikin salula yake babu illa insha Allah. Sai dai in a zahiri haka suke, ma'ana littafi a hannunka ko Qur'ani, ba za ka shiga ban ɗaki da shi ba, dan haka din walakanta shi ne, babu girmama a ciki. Amma cikin salula nan ba a iya taɓa shi da hannu, wannan bai da illa, kana iya shiga da shi. Sai dai gudun kada ka sa shi kamar shi ne sautin kiranka na salula, don kana a banɗaki wani zai kira Ƙur'ani ya tashi a banɗaki, haka ɗin bai yi ba. Amma in dai a rubuce ne a ciki babu illa insha Allah. Assalamu alaikum. Wannan wace mutum ne ya alwashi ya alƙawali ma Allah zai yi azumi kamar kwana 5 ko kwana 4 haka nan, kuma a cikin wannan kwanakin akwai Asabar. Shi azumi na alwashi wannan rukuni ne, farilla ne. A ranar Asabar ma ana yin sa, wajibi ne kai shi a ranar Asabar ma. Dan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tasumu yawma illa fi mafturda alaikum, sai abin da aka wajabta akan ku. Kuma shi azumi na alwashi wajibi ne, daidai yake da azumin Ramadan, ana yin sa a ranar Asabar. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh. Wanda ke tambaya, shin namiji in zai wuce akan ɗiya mata zai yi musallama? Babu illa, zai iya musallama, sai dai in akwai fitina. In dai sallamar ka za ta iya haifar da wani abu a ƙarshe a yi alaƙa ko wani, to wani haram ne. Amma in dai babu wannan abu, musamman irin dattijawar mata da masu kamala, wannan babu illan suna zaune kamar sallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce a kansu yana yin sallama. Sai dai akwai wata ɓarnan da za ta biyo baya a dalilin sallama, za a samu wata alaƙa ta fasadi, to wannan dole a rufe wannan ƙofar. Amma in babu wannan ɓarnar, ya halitta amma mata sallama. Kuma su ma suka maka sallama, in kunnen ka ya ji, dole ne ka maida musu mala. Ko arne ma in ya maka sallama, Annabi ce in dai ka ji sallama ce sai ka maida a kansa, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amma haramun ne kai ka fara sallama ga arne, ba a sallama ga arne, amma in ya maka dole ka amsa. Kuma haka ɗiya mace, Allah samu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ne ke ce suratul Mulk shin ya tabbata a sunna ana karanta ta a cikin dare da suratul Sajda? Eh, dai ya tabbata, manzo Allah na karanta su a cikin dare. Kuma suratul Mulk manzo Allah yake cewa wanda ya haddace ta aka, wanda ya haddace ta aka, tana kare shi da azaban kabari, tana kare shi da mi? Da azaban kabari. Kenan haddace ta aka ba karamar riba ba ce, kuma musamman mutum ya san abin da take ɗauke da shi don abin ya ƙara gina masa ruhinsa. To duk wanda ya haddace ta aka ya san abin da ta ƙunsa, za ta idan ya mutu yana musulmi za ta kare shi daga azaban kabari. Haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, da samu gane. Wa alaikum salam. Wannan ke shin mutum ya ba ma'aifinsa zakka haramun ne. Ma'aifinka da ma'aifiyarka da kuma matarka duk da ɗanka duk ba za ka ba su zakka ba, haramun ne. Da wannan nauyin su a kanka dole ka ciyar da su, ba za ka ba su zakka ba. Amma mace idan mijinta baya da ƙarhi, to ba illan ta hudda zakka, tana iya ta damƙa masa. Amma iyaye ba yanda za a yi zakka ta halatta a kansu, ɗan uwa musulmi, ba zai halitta ba. Alaikum salam. Da wannan yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dare ya kasa gida uku, kashi na ƙarshe Allah yana saukowa sama ta duniya. Yake ce ina man zai suke son a gafarta masu, ina suke da matsaloli a biya musu bukatunsu, a yaye musu matsalolin suke fama da shi. Eh, wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yana saukowa sama ta duniya. Kenan abin yana fara daga ƙarfe 1 har zuwa ketowar alfajar. Kenan 4 idan ka tashi ka yi ibadunka ka samu wannan garaɓasar. Allah samu dace. Wa alaikum salam da Allah barakatuh. Wannan yake ce mutum ne ke da mata biyu, ta uku kamar ta shiga ta tsahe shi, sai ya kasance baya tafiya gidan wa'ancan biyun, a ƙarshe har ya saki ta tsakiya. Yanzu kuma da asirin ya karye da cikin hayyacinsa sai ya ce a shi bai sake matarsa. Eh, to wannan da shi da kamar mutumin da hankalinsa ya gushe da mahaukaci duka ba za a ɗauki zancensu ba. Kenan ba sa cikin hayyacinsu, abin da suka faɗa ma duka ba daidai ba ne. Kenan matar shi ce bata sako ba mala.
Matar shi ce bata saku ba. Wannan matar shi ce har ga Allah subhanahu wataala bata saku ba, dan ba cikin hayyacinsa ba ya aukar da wannan abun, kenan ba a ɗaukan shi saki ne. Allah samu gane. Matar shi ce kenan har yanzu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi walima malam, a aure ake yin walima, ba a suna ba. Amma shi idan Allah ya baka ɗa ko ɗiya ka ji daɗin haka, bayan haka ka yi misalin ka dafa abinci ka yi sadaka mutane su ci, ba a ci sunna ne wannan, ya halitta, ya halitta kai haka ba illa, amma ba sunna ba ne. Dan duk abin da ba sunna in ka danganta ga sunna ya zama bid'a. Amma babin halal daban, babin sunna daban. Halal abu ne wanda shari'a ta buɗe maka ƙofa inda bai ci karo da shari'a ba. Kenan ka tara mutane su ci abinci, wannan babu illa, amma a yi addu'a wannan kuma wani abu daban ne. A'a, mutane kurin ka ba su abinci a sha shayi a yi wannan, ka ji daɗi, Allah ya maka baiwa ta wannan ɓangaren, to babu illa. In kuma mutum ya sha girki ya ji daɗi ya maka addu'a, wani abu ne mai kyau. Amma a taru don a yi addu'a a dalilin wannan, to wannan bai da asali addini. Amma ka tara mutane sun ci abinci, ka ba su ruwa da ji da sauransu, wannan halal ne a shari'a, amma ba sunna ba ne, ba a ce masa walima.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wannan take cewa shin in ka yanke alaka da mutum ka fita harkar shi, shin kana da baka da laifi? To da dawa ce a yi alaka. A'a, shi gaba a musulunci rashin sallama. Ran da Allah haɗa ku wani guri, assalamu alaikum wa alaikum salam, ta amsa ba ta amsa ba, har ga Allah baki gaba da ita, baki da matsala da ita. Amma wani mu'amala da wani haraka, la, wannan ba lalle ba ne. Wanda kake jin daɗin shi, kilan ku yana buɗe juna za ku yi, wanda ba ku yi da shi kurun sai kira ba alaƙa da shi. In kun haɗu da shi bakin ku sallama, an yi sallama shi kenan, magana ya ƙare. Kenan kake ba lalle ba ne sai ka yi mu'amala da mutum ba. Musulunci bai wajabta ma mutum dole sai ya yi mu'amala da mutum. A'a, sallama ce kawai dan a yanke gaba. Assalamu alaikum wa alaikum salam, magana ya ƙare, shi kenan an wuce gurin. Kenan in akwai wannan, har ga Allah babu gaba. Wata mu'amala da wani wannan ba lalle ba ne. Ko musamman mutumin da baya son ka da alheri, son ka da sharri, wannan kurin ka yi addu'a kawai, sharrinsa zai koma a kansa. Sharrinsa zai koma a kansa. Dan ramin sharri ka gina ta gajeriya, dan kai za ka faɗi a ciki. Ki riƙi Allah, ki yawaita azkar, karatun alkur'ani, ki fita batun shi, ki fita batun shi, ba abin da zai same ki insha Allah inda ki riƙi Allah. Wannan shine kenan, mutum ya riƙi Allah, yana bin Allah, yana ibadunsa, yana addu'a, to mutum ko ya nuface shi da sharri ma sharri a kansa zai koma insha Allah. Allah sa mu gani. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan take cewa ta yi sallah, ta yi kabbara, ta karanta Fatiha, to sai ta yi kabbara tana son ta yi ruku'i, sai ta tuna ba ta yi sura, sai ta ɗora sura. Shin haka ɗin kabbaran zai ɓata? A, kabbara baya ɓata sallah. Ai shi dukkanin abin da yake da alaƙa da sallah bai ɓata sallah. Ko waswasi ma in dai na ilimin addini ne ko na tunanin karatun da za ka yi an yau, duk irin ana ba sa ɓata sallah. Dan sahabbai a cikin sallah suke shirya jihadin da za su ta. Kin ga irin wannan abin ba su ɓata sallah. Abin da ke ba sallah, abin da bai da alaka da sallah shine ke ɓata sallah. To wannan kabbaran da aka yi babu komai kenan, kin karanta sura daidai ne, kuma sallar ba abin da zai iya taɓa ta insha Allah. Alaikum salam. Wanda ke cewa mace ce ta ɗanta na kuka, sai ta goye shi ta yi sallah da shi, ashe ya yi fitsari a cikin wandonsa, ta goye shi. To shi mutum in dai ya yi sallah akwai najasa akan tufarsa, ko misalin yaro yana da kushi ya yi kashi a ciki, duk wannan najasa ce. To in ka tuna a cikin sallah sai ka yanke sallah, amma bayan ka gama sallah shikenan daidai ne har ga Allah, babu illa. Dan in dai hadasi ne kake da misalin baka yi arwalla ko wankan janaba, in kai sallah ko ka sallamci sai ka maida. Amma in najasa ne ya taba tufarka, ko bawali ko kashi, ko yaro yana da bawali ko kushi akwai kashi a ciki, ka goye shi kai sallah, in ka sallamci shikenan har ga Allah daidai ne, ba za ka rama ba. Sai dai ka wanke gurin inda kana tsammani ya taba, Kashin ko hutsari, amma sallan daidai ce, ba a rama ta. Yanzu da baki sani kika rama ta, ɗayan sa ta kasance nafila insha Allah, amma ba a yin haka insha Allah. A gaban nan kenan kin in kin manta hakin salamce, in dai najasa ne to babu illa har ga Allah. Ko a tufar ma in najasa bawali ko ba haya ya taba, kina son ki wanki, kin manta kin yi arwala kin sallah, to in kin salamce ba sai kin maida ba. Wannan shine addini insha Allah. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ke ce me halaccin ɗora hoto akan istaci? Za ga har da malamai za su ɗora, wasu kuma ɗiya ga tana an mata makeup ga jikin a buɗe, duk haram ne, rashin tarbiyya ne malam, rashin tarbiyya ne. Ai malaman da kansu ma diya akwai kuskure a cikin lamarin su. Za gani wasu duniya ta ruɗe su, wasu kuma ba su hankara ba. Diya a cikin gida an shirya ta da ƙawayenta sai su yaɗa abin a waje. In ya ga irin wannan ya kamata ya goge ko ya ja kunnen wanda suka yi haka, dan haramun ne. Dan ɗiya mace da ta yi balaga, zaran ta yi balaga ko shekaran ta 10 ne, haramun ne a ga wani abu na gangan jikinta, ta rihe gangan jikinta gaba ki ɗaya illa fuskanta kawai. Fuska ma daga cikin sunnan za ta sa niqabi, abu ne mai kyau, amma har a yada a sitaki da sauransu, kaga wannan ya ci karo da tarbiyyar musulmi. Haka din ba daidai ba ne, haka din ba daidai ba ne, musamman kuma harakan hoto. Diya daga cikin malamai sun ta akan cewa foto haramun sai in na larura, sai in na larura. Kuma wasu malamai ba su suke ɗora hotunan su ba, koran dai almajiransu da sauran suke ɗora akan sitacin su ko makamancin haka. Kuma duk da cewa abin akwai saɓani na photography in nan, shin ya halitta ko bai halitta ba, amma diya cikin malamai sun kan cewa bai halitta ba, duk da cewa akwai wasu wanda suka ce ya halitta. Amma na ɗiya mace in dai ba ta yi shiga na musulunci, ta lulluɓe duk gangan jikinta, to wannan haramun ne. Duk malamai sun yi ittifaqi haramun ne a nuna hoton ta malam. Allah samu gani.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ke ta bar azumuka da yawa kuma ba ta iya ciyarwa. Shin in ta ramka su, shi ai dama azumi in bakya iya ramka shi zaki. Shari'a ta ɗauke miki nauyi, ta ce ki ciyarwa, amma kin ga zaki iya ramka sai ki ramka shi. Eh, sai ki ramka shi. Azumin nan in ya wuce sai ki yi gaggawa don gudun kada ajali ya gitto, sai ki gaggauta ki ɗoka azumin da wuri. Shi ciyarwa rangwame ne da rahusa ce daga Allah. In kuma ka ce kana iya yin rama shi, sai ka rama shi, babu illa insha Allah.
Wa alaikum salam da wanda yake cewa mutum ne kamar baƙi suka zo gida, ko idan mutum ya zo neman ruwa a gida yana hana ba da, shin ya yi laifi ko bai laifi? To ba a ce ya yi laifi ba, a ce kuma bai yi laifi. Dole ne a duba lamarin yadda ake ciki. Idan mutumin kishirwa yake ji ko makamanta wani, bai kamata ka hana shi ba, ka ba shi ruwa. Ko misalin mutum zai amfani da shi ya zo da so ɗinsa ɗaya haka, ko wannan babu illa. Wannan haramun ne ka hana shi abin da zai amfani da shi ko ya wankan janaba da shi ko makamancin haka. Amma ka buɗe ƙofa mutane kullum suna ɗaukawa, ko ka buɗe ƙofa ma baƙi kullum suna sauka gidanka, wannan malam ba Allah bai kallafa maka wannan ba. Dan saboda shi baƙo karrama shi wajibi ne, kuma wannan hadisin yana tafiya tare da zamani. A da da babu otal babu wannan, baƙo dole ne in ya zo gari ba inda zai samu abinci da wani, wannan wajibi ne mutum ya karɓe shi. Shi ma in ka karɓe shi ma kwana 3 ne shine baƙonta. Abin da ya wuce kwana 3 sauran duk ihsani ne. Ihsani kuma mustahabbi ne, ko da baka yi shi Allah bai kama ka da laifi. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa idan mutum bashi ya sha mashi kai, shin zai iya tai banki ya ɗauka kuɗi da ruwa? Bai halitta malam ka ɗauka kuɗi da ruwa ba. Idan bashi ya sha maka kai malam, ka yawaita addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora musulmi a kai: Allahumma akfini bi halalika an haramika wa aghni fadlaka amman siwak. Ka koma zuwa ga Allah, Allah zai kama ka sauƙi a cikin lamari. Amma kaka auku a cikin wancan ka ɗauke shi a matsayin hujja malam, wannan ba ƙaramar illa ba ce, idan babu wata darura za su sa mutum ya yi irin wannan mu'amala, irin wannan mu'amala. Da haka ka nisanci wannan abun, abu ne wanda ba a.
Ƙarshen sa baya da kyau malam. Kuɗi da ruwa ne, kuma duk wani laruran da zaka shiga babu wata laruran za ta halitta maka irin wannan mu'amalar. Allah samu gani. Alaikum salam. Da wannan mutum ne istighfar amma yana faɗan sa da sauri. Eh, in dai daidai ne babu illa ka faɗi da sauri kamar astaghfirullah, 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 wannan babu illa. Astaghfirullah, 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 malam babu illa, daidai wa daidan. Sahabbai ma in suna addu'a ta ranar da sauri sauri suke, amma ya kasance komai ya huto daidai, kada a je a kuskure a haɗa abin da ba shi bane kuma abin ya haifar da illa. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mace ce tana binta bashin azumi, sai da azumin sabo ya zo ya wuce bata biya wancan ba. To wannan in za ta rama shi kenan ta haɗa hadda ihsani, saboda jinkirin da kansa laihi ne. Da haka kenan ta samu ciyarwa ko ta ciyar da mutane kaman 15 haka ko 30 duka, ta rinka ciyar da su, ta rama kuma azuminta, saboda jinkirin da kansa laihi ne. To jinkiri kuma in kai abin kirki, la'alla a dalilin abin kirkin nan sai Allah ya gafarta maka jinkirin, dan Allah ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Haka ya kamata in ta rama azumin bayan sabon ya huta, sai ta rama azumin wanda ake binta, kuma ta yawaita ihsani kamar na ciyar da abinci da makamancinsu, don saboda jinkirin da ta yi. Allah samu gani. Alaikum salam wa rahmatullahi. Ke cewa a ta farko idan limami bai daga ba kana iya ka ƙara salati. Eh mana, gurin na salati kuma na yawaita addu'o'i malam. Bayan ka yi salati ka yi isti'aza daga ababe guda huɗu. Ta farko da ta biyu ana yin sa Allahumma inna a'udhu min azab jahannam, min azab al-qabr, wa min fitnat al-mahya wa min fitnat masih ad-dajjal, Allahumma inna a'udhu bika min, duk wannan zaka yawaita a cikin addu'arka, da kuma Allahumma hasibni hisaban yasira. Duk annabi na yansu da Allahumma inni zalamtu zulman kathira. Attahiyya ta farko da ta ƙarshe duk zaka yi su, sai dai kuma salati akan manzo a tahiyya ta ƙarshe rukuni ne malam, dole ne ka yi shi. Idan limami kuma bai salamci guri na ka shimfiɗa addu'o'inka masu ɗimbin yawa har ya salamce malam. Allah samu gane. Kina wannan dama ce wanda ya kamata samu ka ribance ta. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake ce an bashi sako ya kama wani, kamin ya zo sai ya taɓa kuɗin. Kamin ya zo sai ya taɓa kuɗin. To wannan amana ce, bai halitta mutum ya taɓa ta ba, ya yi amfani da ita ba. Yanda aka damƙa mashi ita haka ya kamata ya kawo ta. Don gudun yanzu da ka taɓa kana da kuɗi gidanka za ka haɗa ka bashi, sai Allah ya sa ka rasu. To kaga idan aka duba kuɗin kaga babu wani a ciki, wannan abun zai haifar maka da tuhuma da irin wannan. Da haka wannan hannun amana ce, bai kamata ka yi amfani da su ba. Bai kamata ka yi amfani da su ba don gudun abin da zai biyo baya, don gudun kamun ka zo gida rasuwa ko accident ko makamancin haka yana iya faruwa. Da haka rashin taɓa su shi ya fi alheri malam. Allah samu gane. Alaikum salam. Wannan ke ce mutum ne suke sayayya da yarinya haka, sai har abin da ba a so ya faru har ciki ya shiga, bayan ya shiga ciki an gano na wata ɗaya ne sai aka zubar da shi. To wannan kamun a zubar da shi, maimakon a ɗaura musu aure, in an gano haka kurin a ɗaura musu aure a yi gaggawa a kai ta gidan shi kenan, babu illa. Don irin wannan cikin ba ciki ba na alhurma wanda za a mai idda ko a ce da ciki ba a ɗaura aure, sai wanda take da miji aka sake da ciki ba a ɗaura mata aure. Amma tun da wannan da yake ba ciki ba na aure, to a yi gaggawa sai a ɗaura musu aure a kai ta gidan shi, shi zai fi alheri. Kuma zubar da shi ɗin ma idan an tabbatar a likita ba zai haifar da illa ga uwar ba, sai a zubar da shi, babu matsala insha Allah. Allah samu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ya ce mutum ne, shin ya halitta ya karanta qul huwallahu ƙafa 10 ma ma'aifansa? Duk wanda ya gina, wanda ya karanta qul huwallahu 10 za a gina ma ma'aifansa gida a aljanna. To duk da cewa hadisin da yawa daga cikin malamai sun inganta, kuma da yawa suka ce hadisi da'ifi ne, bai da inganci, amma wanda suka ce bai da inganci sun fi yawa, hadisin bai da inganci. Sai dai shi duk aikin da za ka yi in dai ga iyaye ne, kai aikinsu ne, tamkar su suka aikata. Dan Annabi ya ce alwalad min sa'i abihi, ɗa aikin iyaye, duk abin da zaka musu da sunan saƙon ya je a gare su, Allah zai isar musu da wannan saƙon. Allah samu gane. Kenan duk wasu ibadu kana iya kama iyayenka, Allah zai isar musu da wannan tamkar su suka yi. Alaikum salam da wanda yake ce mutum ne a azumi ya kamar ya yi maholki ko ya sadu da iyalinsa, ya yi sahur, ya kwanta, da safe ya wanka, babu illa. Amma kamun ka yi wankan ka yi arwalla, saboda idan mutum ya yi wannan abun bai da arwalla, mala'iku za su nisance shi. In mala'iku suka nisance ka, kuma mutanen ɓoye su ne za su yi amfani da jikin kamala. Kenan alal aƙalla ka yi arwalla, sai ka yi barci, da sai sallah asuban kata sai ka yi ka watsa, sai ka je masallaci, babu illa insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan yake cewa mutum ne noman riɗi, in ya saida a cikin kuɗin riɗi zai hudda? A'a, shi riɗi malam idan aka yi shi malam, idan aka girbe shi sai a auna shi, sai a fudda daga riɗin. Dan da riɗi da duk wannan haci da sauran duk hukuncinsa ɗaya ne. Malamai duk sun yi ittifaƙin cewa duk abin da ake iya ajiye shi kuma abin da ake auna shi, to zakka ya shiga a ciki. Zahiriya ne kawai suka tai akan cewa ababe guda shidda nan wanda manzon Allah ya ayyana su, su ne kawai ake fidda zakka, kuma wannan ba gaskiya ba ne mala. Dan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da guda shiddan nan su zamanto illan da take cikin su idan aka same ta zo cikin sauran ababen da za su bayyana bayan haka ma duka dole sai an cire musu zakka. Dan illan da ta sa Annabi ya ce a cire musu zakka ababen nan guda shidda shine kasancewar su abinci, kasancewar su ana iya aje su. To illan nan aka an samo ta cikin riɗin ma, kaman kuɗi ne, kasan da azurfa da zinariya ne, su ne kuɗi wanda ake kashe. Kenan duk wani zamani idan kuɗi naira da sefa suka zamanto su ne a madadin ababen da ake kashe, dole a cire musu. Kenan illa waccan ta bayyana a cikin su. To haka na riɗin ma kenan, da ka cire riɗin ya kai kwano 300, sai za ka cire cikin kowane kwano 10, ka cire kwano ɗaya. Kuma idan bai kai kwano 300 ba, idan ka sayar, to wannan zai kasance cikin kayanka ne na kasuwa. Kenan za ka haɗa kuɗin ne gabaki ɗaya, idan shekara ta kewa a kansu, kai ɗan kasuwa ne, sai ka buga ka hudda daga kuɗin. Allah samu gane.
Alaikum salam. In ya kai gram 85, to wannan shekaran ta zagaye a kansa sai ta hudda. In ta yi sakaci shekaru kamar biyar, shidda, wata duk shekaran sai ta hudda zakkansu in dai sun kai gram 85. In an samu gram 85, to wannan zakka ta hau kansu, kowane shekara sai an cire. Amma ba su kai gram 85 ba, kamar da batta da su gram 80, tana gram ko 60 haka, to batta hudda zakka sai ya kai gram 85 sai zakkar ta hau a kanta. In ba ta cire na shekarun mu sai ta cire su kenan. Kowane jika ɗaya sai a cire dala 5 kenan insha Allah. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan take ce zinariya na mace tana aje da su na sawa ba ta sun jima a gurin ta. Eh, wannan dole sai an cire fa zakkar su mala. Kenan kowane miliyon zaki cire jika 25. Miliyon ɗaya jika 25 ba wani abu da ya ba ne kenan mutum ya cire ya fitar. Kuma haƙƙi ne a kanki duka a kowane shekara ki cire musu zakka. Ki cire musu zakka in dai sun kai dinari nawa nisabin na zakka. Gram 85 kenan. Kenan in sun kai gram 85 ba sai a cire musu zakka. Kuma daga cikin miliyan guda jika 25 ne za a cire insha Allah. Kenan kowane jika dala 5 za a cire insha Allah.